Hausa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Fashin Baƙi. Shirin da ke zo muku daga nan gidan talabijin na NTA Hausa, inda muke gayyato muku masu ruwa da tsaki daga fannoni da dama domin tattaunawa da su. Sunana Surajo Ilyasu Ruma, wanda ni zan jagoranci wannan shirin tare da
Abokin aikinka kenan, Alhaji Suraj, ni Shehu Abubakar Malami nake ma masu kallon mu da saurare fatan cewa za su tsaya domin su ji yau babban maudu'in mu da kuma irin yadda gudunmuwar da babban bakon zai bamu, musamman a daidai wannan lokaci na safiyar Asabar da muke ciki.
Na'am. To, shirin Fashin Baƙi na wannan mako zai tattauna ne kan amfani ko kuma alfanun ƙashi da kuma hanyoyin da ake sarrafa shi. Ma'ana, ina nufin ƙashin dabbobi. Baƙon namu shine Adamu Muhammad Muttaka, wanda kuma shine sakataren mahauta na jihar Niger. Yallaɓai, barka da zuwa.
Barka dai.
A to, yallaɓai, da farko za mu so ka yi mana cikakken bayani kan irin ainihin hanyoyi wanda ake bi domin a sarrafa ƙashin dabbobi bayan an cire naman an kuma fitar da ƙashin daban.
To, alhamdulillah.
Ai Alhaji Siraju, kafin ma ya kai yadda zai abin ya faɗi mana yadda ake samun ƙashin tukunna mana.
To.
Eh, ina ma ƙashin yake, daga ina ma ake samo ƙashin ne tukunna?
Na'am.
Gaskiya ne.
Eh.
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda mai gabatarwa ya yi bayani, lallai da farko sunana Adamu Muhammad Muntaka, sakataren mahauta na Niger State. Kuma ina zama ne a garin Suleja, a nan Abbatuwa na Suleja. Kuma ni ne treasurer na National Association of Cattle Dealers, Processors and Marketers of Nigeria, wadda shugaba Ilyasu Bulama yake shugabanta, wadda take da ruwa da tsaki wurin kasuwanci da sarrafa dabbobi a Najeriya.
Na'am, kai ne wato ma'aji kenan.
Ni ne ma'aji, alhamdulillah.
Na ƙungiya ta ƙasa.
Insha Allah.
Masha Allah.
Tambaya ta farko da ka yi game da yaya ake samar da ƙashi, ya ake samar da ƙashi na dabbobi. To, yadda ake samar da ƙashi na dabbobi, galibi ƙashi dai ana samar da shi musamman mu ta inda muka fi, don dabbobi ya ƙunshi dabbobi kala-kala. To mu mun fi ƙarfi ta wajen saniya da kuma kaman akuyoyi ko kuma raguna. To, yanda ake samar da ƙashi, ana samar da ƙashi ne a yayin da aka yanka dabba, misali saniya, aka feɗe, aka cire namanta daban, hanji aka cire shi daban, wannan ba hanji ba shi da ƙashi. To, naman ana cire shi, akwai fito da ake yi, akwai ƙashi wanda ake amfani da shi wanda ɗan adam yake ci, wanda za a iya taunawa da sauransu. Akwai ƙashi wanda yake da ƙarfi wanda ɗan adam baya iya ci, baya tauna shi. To, akwai inda ake tara shi, muke tara shi. Idan mun tara shi, ana cire naman sosai, ana kankare shi, so ana fitar da namansa, illa zallan ƙashin yake ragewa. To, wannan ƙashi akwai inda muke tara shi. Idan mun tara shi, ana barinsa kaman kwana ɗaya, biyu, uku. Idan ya taru, sai a ƙona shi. Idan aka ƙona shi, zai zama fari, duk naman da yake ciki ko da wani abu da yake ciki ya ƙone, ko ma wani abu da ya shafi ba ƙashin ba yana ƙonewa, sai iya zallan ƙashin sai ya fito. To, wannan zallan ƙashi ana packaging ɗinsa, muna zuba shi a buhu, sannan muna sayarwa. Wasu suna saya a kan buhu, wasu suna saya per kilo. Idan sun saya, galibi a nan gida akwai masu kiwon kaji, kaji irin na agric.
Wato, Adamu, zan so kafin ka kai mana daidai wannan gaɓo inda masu kiwon kaji suke, zan so ka ƙara mana bayani kan cewa menene bambancin ƙashin nan da kuke tarawa da ƙahon saniyar da kuke amfani da shi da kuma kofato a wasu da dama inda nake ganin ana tattara su, su ma a musu irin wannan kaso da na kana ambata.
Bambancin ƙashi da ƙaho da kofato. Shi ƙashi in an tara ƙona shi ake yi. Shi ƙaho in an ƙona ya lalace. Sai dai a sa shi a ruwan zafi, sai.
A zare, akwai wani shi ma ƙashi a cikin ƙahon. So in an zare ƙashin da yake cikin ƙahon, shi ƙashin da yake cikin ƙahon zai koma rukunin ƙashi, shi kuma kofato za a ware shi daban. Shi kofato ana button na riga da shi. Chinese suna saya, suna button na riga da shi.
Wato maɓalli kenan ko me kake?
Maɓalli na riguna da shi.
To irin wannan maɓallin na zamani ko wanda na sani na da ɗin nan, wani ɗan hori wanda ake sa ma zare a ɗinka.
Eh, wani eh shi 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 bayan haka ana kamar mu a gargajiya, ƙabilun Igbo suna saya, suna gyara shi, suna yanke saman, sai su ringa amfani da shi wurin gudanar da wasu al'adu na gargajiya, kamar ko wurin bukukuwa suna zuba abin da suke na al'ada, ko kamar su bammi da sauransu.
Na'am. Na wani dai abin sha.
Abin sha haka ana zuba shi ana sha. A al'adarsu wanda wannan shine maƙurar girmamawa a wajen baƙo da kuma gudanar da al'adun gargajiyansu.
Baƙo. Na'am, to na ga kuma wani suna ɗan riƙe wani ga hannu, ko ba ƙashi ba ne?
Wannan isga ne. Isga wanda
Ban da ya za ka ga kamar wani akwai wani ɗan ƙaho-ƙaho wanda za ka ga wasu ko sarakuna ne nasu na
Akwai wani ɗan kamar ƙaho-ƙaho yake magana. Eh.
Eh, shi ma kaman wani kambi ne na girmamawa na gudanar da al'adunsu.
Inyamurai suna ɗan riƙe shi.
Duk suna wannan sha'anin al'adun gargajiyarsu da shi, that is ƙaho kenan.
Na'am.
Kuma ana tara shi kuma ana fita da shi kamar su China da sauransu.
Eh, ni yanzu abin da nake so, ɗazu ka yi wani bayani wanda ya ɗan ɗaukan mana hankali, wanda kuma zan so masu kallon mu su ji. Shin wane irin nau'i ne wanda ka ce ana fitarwa ake ci?
Kaman ƙashin wanda akwai abin da muke kira ƙashin awaza na ƙirjin saniya.
Na'am.
Shi yana ji kamar biskit ne.
Na'am.
Akwai na gadon baya, shi kuma yana da nama sosai a cikinsa, wurin cire naman baya fita, kuma yana da daɗi in ana ci.
Bai ci ta fita sosai. Na'am.
So wannan galibi ba a ajiye shi a yi wannan amfani da shi.
Abin da shi, na'am.
To mafi akasarin ƙashin da muka fi tarawa ake wannan da shi shine ƙashin ana kiransa ƙiringima da kuma na haƙarƙari, za ka gansu su ribs ɗin nan na haƙarƙari na yauwa.
Na'am. Sun, eh, na gane. Na awaza, eh.
To awazan wanda bai zo ƙirji ba, na tsakanin awaza da gadon baya, to za a gansu zangara zangara kuma babu nama a jikinsu.
Na'am. Eh, ƙwarai da gaske.
Akwai yadda muke cire su, za a cire naman su.
A cire naman, na'am.
To mafi galibi da ƙashin hannu haka ko kuma ƙafar gaba na nan da nan da kuma ƙafar baya na nan da na nan.
Na'am.
To su galibi suna da ƙarfi sosai.
Na'am. Ko an kwankwasa ba a iya ci.
Ko an kwankwasa ba a iya cin su.
Na'am.
To galibi waƴannan muke tarawa da kuma ƙashin ƙungurmin kai. Shi ma yana da ƙarfi sosai.
Na'am.
So ba a iya tauna shi.
Na'am.
So da
Ita kuma haɓa ina ka ɓatta?
ƙashin haɓa ƙwarai da gaske inda haƙora suke.
Eh. Eh.
Eh, shi ma baya taunuwa.
Ba a iya ci.
Eh.
Na'am.
Shi ma baya taunuwa.
To kamar shi kuma irin wannan mai ɓargon nan wanda za ka ga wani wurin in ka je wajen mahauta, kamar za ka ga irin ana ɗan datsa shi, irin ɓargo ma yana hita lahiya lau, shi kuma mene ne amfanin shi? Ko ta ya ake sarrafa shi?
Eh, eh, shi eh, shi ai galibi gwiwa ne.
Dan za ka ga ana dandatsa shi dai, sai ban san me ake da shi ba. Na'am.
Gwiwa ne, to idan aka cire gwiwan ana kiransa tantakwashi.
Na'am.
So sai a fasa wannan dogon, to akwai ɓargo a ciki, sai a zare ɓargon, amma shi ƙashin sai a tara shi a gefe ɗaya saboda ɓargon aka fi amfani da shi, sai wannan gwiwan kuma tantakwashin, saboda shi ma ana tsotsa, yana da daɗi sosai a miyan kuka.
Eh. Da ciki. Na'am. Amfani da shi. Na'am.
In an samu miyan kuka yana da daɗi sosai ƙwarai da gaske.
Gaskiya.
Kuma na ji kamar likitoci suna ba da fa'ida sosai akan wannan tantakwashin
A kan shi.
Eh.
da kuma ɓargon, cewa yana da kyau sosai a wurin yara misali, har da manyan ma, amma yara sun ce wannan ɓargon yana ƙara musu ƙwarin ƙashi sosai, kamar yara masu koyon tafiya ko kuma wanda suka tashi suka ɗan taso haka, yana sa ƙashinsu wai saboda ba fili na ba ne,
Na'am. 'Yan ƙanana, na'am. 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 Yayi ƙwari.
Eh.
yana sa ƙashinsu yayi su tashi da ƙwarin ƙashi sosai.
Gaskiya ne.
Wato garas kenan.
Eh, yana sa suna tashi da ƙwarin ƙashi kamar yadda likitoci suke ba da bayani, haka suka faɗa.
To idan ban manta ba, kamar ka fara bayani akan cewa idan kuka samo wannan ƙashi naku, Bayan kun sa shi, kun tattara su, kun kammala, kun sa a buhu, ko kafin ku sa a buhu kana magana cewa ma kuna ƙona shi, to daga nan sai ku yaya da shi kenan.
Yauwa, idan an ƙona ɗin, to ana rage wa waɗanda suke kamar su industry da suke amfani da shi, duk da ce kamfanonin da suke amfani da shi mafi galibi ko sun saya suna ƙonawa ne.
Kamfanoni.
To sai muke ƙonawa saboda mu rage musu aiki.
Aiki.
Amma yanzu kaman akwai wani kamfani da suka shigo daga China suna tuntuɓa akan su yanzu ba sa son ma a ƙona ɗin. Suna son su sayi wanda ba a ƙona ba. Kamar akwai inji da za su shigo da shi. Kamar mu a ɓangaren mu mun yi zama da wani kamfani, da wasu jami'an wasu kamfani da suka ce suna so su shigo da wani mashin, wani inji wanda zai ringa markaɗa ƙashin mai ƙarfin, duk ƙarfin wai za su markaɗa shi.
Injin, eh.
In sun markaɗa shi, a markaɗen nan za su yi, eh, zai zama kamar gari.
Ya koma kaman gari.
A hakan za su yi packaging ɗinsa. A haka kuma za su fita da shi, amma ba mu san me za su yi da shi ba.
Na'am.
So sun fara tuntuɓan mu akan haka. Suna so su kafa rassa a wurare daban-daban.
To amma wannan kusan zan iya cewa Malam Adamu, kusan kaman a nan ne maraya ko birane. Mahautan nan ne suke yin amfani da wannan hanyoyi na sarrafa ƙashi, amma da dama za ka ga cewa kaman a wasu ƙauyuka haka wanda za ka ga har yanzu idan an yanka ƙashin nan wani ko a bar shi a mahauta ko haka nan za a yadda shi, wanda kuma za ka ga hakan yana gurɓata muhalli. Ta yaya za ka yi wa masu kallon mu bayani kan yadda amfani ko kuma sarrafa ma wannan ƙashin yake taimakawa wajen inganta yanayin muhalli?
Eh, gaskiyar magana shi karan kansa ƙashin, misali mutanenmu da suke karkara. Idan da za su ringa tarawa, ai hanya ne na samun kuɗin shiga.
Gaskiya ne.
Idan da za su samu, don a nan a marayar muna da mutanen da suke shiga ƙauyukan, sai dai ba sa shiga can ciki cikin wasu ƙauyukan.
Can can Na'am.
Saboda abu ne wanda za ka zubar da shi kuma aka ce za a saya. To kaga idan ka tara ka sayar, ai ya fi ka zubar da shi.
Ka zubar haka nan, gaskiya ne.
Saboda idan ka zubar da shi, ƙashin zai iya zama barazana ga lafiyar al'umma.
Ƙwarai da gaske.
Wani idan aka zubar zai zo ya taka.
Ya taka, gaskiya ne.
Idan ya taka zai masa rauni. In ya masa raunin nan zai iya zama matsala a lafiyarsa ko a jikinsa.
A jikin shi.
To ai zai fi ka tara ka sayar ka samu kuɗi kuma ka ceci al'umma a haɗarin da yake tattare da ƙashin.
Rayuwar al'umma, gaskiya ne.
To mafi galibi nisan ƙauye da yanayin adadin abin da za a samu da za a zo a sayar shi yake sa mutanenmu wasu sai su bar shi haka. To amma da za su yi haƙuri, ai abin da ake tarawa kaɗan kaɗan wataran in ya taru zai zama kuɗi, kuma zai zama kamar an samar da abin wani kila zai iya zama aikinsa kenan.
Zai yawa. Gaskiya. Gaskiya ne.
Ya tara, idan ya taru ya zo ya sayar, ya samu abin da zai yi amfani da shi na harkar yau da gobe na rayuwa.
Yau da gobe.
Ya fi a ce a bar shi haka. To ni ina kira ga mutanenmu na ƙauyuka da su fara sa himmar tarawa.
Na'am.
In sun tara, to mu muna saya. Saboda mu muna da inda muke tarawa ya zama muna da mun samu adadi mai yawa ta yadda za mu iya sai da shi da yawa ɗin.
Adadin da kuke buƙata. Da daraja, na gane.
To wanda ba shi da daman tarawa da yawa, mu muna saya a ƙauyuka. Muna iya mu ba da lambobin wayanmu ta yadda mutanen karkara idan sun tara su neme mu.
Gaskiya ne.
Za mu iya zuwa mu saya, kuma zai zama kamar hanya ta samun kuɗi a wurinsu gaskiya.
Hanyar ta samun kuɗi wajen su, gaskiya ne, ƙwarai da gaske. Na'am.
Wannan dama ce.
Alhaji Adamu, mu ɗauka mu kalli abin nan da Bahaushe ke cewa wai sanin asali shi
Ranka ya daɗe.
Eh.
ya sanya kare cin ali.
Shi kare cin ali, tabbas.
Shin menene alaƙar wannan sana'a taku ta fawa da kuma wannan sabuwar dabara da kuke bi yadda za ku bi ku saffara waɗannan abubuwan? Kai a naka hasashen, ta ya kake so yanzu al'ummarka ko kuma kai idan aka baka dama za ka zo ka inganta wannan sana'a yadda za ka ƙara saffara ta ba tare da kun kai ma wa'yancan mutane da kuke tunanin cewa suke da kamfanonin da za su bi saffara irin waɗannan abubuwan ba? Misali abin da nake ba da, na san cewa tsohuwar al'ada wacce muke da ita, Mu muna ɗaya daga cikin waɗanda muke saffara ƙashi muyi wannan alli. Muna ɗaya daga cikin abin da muke saffara ƙashi muyi farin abin nan da dattawa irin na da suke haɗawa su ɗan lasa daidai su ɗan taɓa lokacin da suke yin kaɗi.
Taɓa. Kaɗi.
Shin idan kai yanzu aka baka dama, duba da cewa kai ne mahaucin da kake saffara waɗannan abubuwan, ta ina za ka ƙara bi ka ƙara samo wasu sababbin dabaru kamar yadda muke da su a baya?
Alhamdulillah. An zo gurin. Dalilin da ya sa na ce an zo gurin shine, na farko, duniya yanzu ta ci gaba. Mu a nan gida muna da abubuwan da muka san muke yi na al'adun gargajiya da wasu abubuwa. A waje akwai takwarorinmu, ko kuma in ce mutanen Turawan yamma ko kuma Turawa, su kuma suna da wasu abubuwa na zamani kila wanda suke yi, wanda a yanzu ai na gaya maka cewa suna tuntuɓan mu, sun ce suna so su shigo da injinonin da za su ringa sa markaɗa ƙashi, suna Mai da shi gari, suna packaging, suna fita da shi.
Sarrafa shi. Ƙashin. Su mai da shi gari.
To ni a nan gani nake yi, idan da za mu samu haɗin gwiwa da gwamnati, ta yanda gwamnati za ta leƙo a can waje ta ga menene ake yi da shi can ɗin, abin da ake yi da shi ɗin, me zai hana mu yi shi a nan cikin gida? Na ɗaya, me zai hana a ɗebi wasu mutanenmu ko a fita da su waje su je su ga wannan abin da ake yi da shi a wajen, su samo wannan ilimin abin da ake yi da shi a wajen, a zo mana da shi cikin gida, tunda mu muna da shi ai. Su kuma suna zuwa ne, za su zo ne nan su saya, kuma in sun je can wani abu za su yi da shi, Kila su dawo mana da shi a nan ta wata fuskar da ba mu sani ba, kuma mu saya da tsada.
Su samu. Kuma su maido mamu nan mu ma.
To me zai hana wannan ilimin gwamnati ta ɗauki mutanenmu ta kai su su koyo wannan abin, ko kuma a samu a ɗauko waɗanda suke da ƙwarewa akan wannan abin, a zo mana da sunan, tunda mu muna da shi. Mu kuma tunda abin da za mu ƙara haske ne za a ƙara mana akan wanda muke da shi da, tunda yau idan kana da abin da kake amfani da shi ta hanyar da ka sani, aka zo maka da wata hanya, ai an ƙara maka ilimi. Kuma musamman mutanenmu da suke karkara, kaga za mu ƙara buɗe fuka-fukanmu ya kai har karkaran don mu tserar da al'ummarmu a kan wajejen da ake zubar da ƙasusuwan nan, kuma mu samar wa mutanenmu aikin yi.
To amma Alhaji Adamu, a matsayinka na jigo, ɗaya ɓangaren ga ka ma'aji na ƙungiya ta ƙasa masu saidawa da sarrafawa da dillanci na waɗannan dabbobi. A wannan ɗaya ɓangaren ga ka kuma sakatare na wannan ƙungiya ta mahauta. Wani ƙoƙari kuke yi a ƙungiyance wajen tuntuɓar gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki na wajen ganin cewa an inganta wannan sana'a ta ƙashi?
Alhamdulillahi, akwai shugabanmu, shi president ɗinmu na ƙungiyar a National Association of Cattle Dealers, Processors and Marketers of Nigeria, wanda ƙarƙashin Ministry of Industry, Trade and Investment, I think, in ban yi kuskure ba.
Haka.
Haka yake ko?
Trade.
Ehe. So wanda aka yi launching ɗinmu a kaman Nicon Luxury 'yan shekarun da suka wuce kaman 2 haka, wanda muka yi ta zama da ɓangarori daban-daban, wanda a wannan lokaci na san cewa gwamnati ta yi ta ƙoƙari ta ga hanyoyin da za ta bi ta haɗa mu da wasu resuka na gida da wajen ƙasa, ta yadda za mu inganta harkar sana'ar fawa entirely, tunda ƙashin ai yana cikin fawa ne.
Yana wani ɓangare ne ma shi.
Ɓangare ne. To kuma gaskiya gwamnati ta yi ƙoƙari, amma har yanzu muna buƙatar gwamnati ta sake shigowa layin nan namu na mahauta, don maganar ƙashi ɗin nan da maganar ƙaho da kofato, wato wani sashi ne mai zaman kansa wanda za a iya samun kuɗaɗen shiga kuma a samar da ayyukan yi A wurare daban-daban kuma a ɓangarori daban-daban. Gwamnati muna roƙon gwamnati ta duba ta shigo wannan ƙungiya tamu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, saboda akwai inda hannunmu ba zai kai ba sai da gwamnati.
Da ƙarfe, na'am.
Idan gwamnati ta shiga, to za ta taimake mu ta wurin haɗa mu da ɓangarori waɗanda suke da ƙarfi ƙwarai da gaske a gida da waje wajen inganta wannan sana'a da kuma wannan ɓangare na sarrafa ƙashi musamman da kuma ƙaho, saboda mu iya ilimin da muke da shi iya iliminmu ne na cikin gida, ba mu da ilimi na waje. Kuma zamani ya ƙasa yanzu abubuwa sun yi faɗi da yawa. Akwai abubuwa da yawa wanda gani muke sai mu ga Chinese suna shigowa, suna neman kaza, suna neman kaza, suna neman kaza, wanda sai ka ga mu ba mu san me ake yi da shi ba.
Gaskiya ne. To ina ga gabanin shi abokin aiki na ya gabatar da tambaya, dan na ga bakin shi yana taya maimai. Alhaji Adamu, za mu dakata a nan domin mu tai hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo kuma sai mu ci gaba.
To, masha Allah.
To jama'a, idan yanzu kuke tare da mu, muna nan dai ne a cikin shirin Fashin Baki wanda yake zo muku daga nan gidan talabijin na NTA Hausa. Muna tattauna ne da Adamu Muhammad Muttaka, wanda shine sakataren mahauta na jihar Niger. Muna kuma tattauna ne da shi kan alfanun ƙashi na dabbobi da kuma hanyoyin da ake bi domin sarrafa shi. A dakace mu, muna nan dawowa.
Abokiyar rayuwa da za ta sanya maka karsashi da annashuwa, ilmantarwa.
A darasinmu da ya gabata mun yi wasulan Hausa.
Idan ka ƙudura cewa ga inda kake son ka kai, to ya kamata ka yi ƙoƙari ka kai wurin.
Faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Zamo 'yan gida ɗaya. Tun da ka bani sirrikanka da kai nake yin ɗawainiya.
Barin jiran ki nai dan ki zo na kalle ki gimbiyar Hausa. Sirri na rayuwa ta ke ce kawai da kin kira da na amsa.
NTA Hausa, jagorar sauran tashoshin da ke yaɗa shirye-shiryensa da harshen Hausa a duk faɗin nahiyar Afirka.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu, domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Albishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, abar alfaharinmu.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Har yanzu dai muna nan a cikin shirin Fashin Baƙi wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa. Muna tattauna ne kan alfanun ƙashi da kuma hanyoyin da ake bi domin sarrafa shi. Muna tattauna ne tare da Adamu Muhammad Muttaka, wanda shine sakataren mahauta na jihar Niger. Kamar koyaushe a daidai lokacin da muka zo irin wannan gaba, mukan baiwa masu kallon mu dama na su ma su shigo domin ba da tasu gudunmawa ko kuma yin wata tambaya kan batun da muke tattaunawa a kai. Muna kira da a yi nesa da akwatin talabijin ko kuma a rage sautin, domin ta haka ne za ku ji mu, mu ji ku. Lambar da za a tuntuɓe mu a kanta ita ce 07077812914. Zan maimaita: 07077812914. Sai kuma gudan lambar ita ce 09071149423. Zan maimaita.
Kamar ga wani kira na farko ma kamar ka fara samun su.
Na'am, to ga na'am. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Suna da inda ake kira.
Sunana Honorable Yusuf Abdullahi Musa, ina kira daga garin Kaduna.
Na'am, Honorable Yusha'u, me ya gudunmawarka a cikin shirin?
Hello?
Muna sauraron ka.
Hello, muna tare da kai Yusha'u. Me ya gudunmawarka?
Yawa, ina ma babban bako barka da zuwa.
Na'am.
Kuma gaskiya na saurare ku. Na saurare ku wannan maudu'in da kuka ɗauko.
Na'am. Na'am.
Wato yana da matuƙar mahimmanci a wayar da mutane mahimmancin irin waɗannan abubuwan. Wanda sau tari za a ga mutane da yawa ba sa ɗaukan su da wani muhimmanci, duk da cewa aka tuntuni wanda suka san dama ana abincin kaji da shi da sauransu, amma wannan tattaunawar ta ƙara fito da abubuwa da yawa da ni kaina hankali na bai kai kansu ba.
Na'am. Gaskiya ne.
So gaskiya na ji daɗin wannan maudu'i sosai, kuma ina ma babban baƙo fatan alheri da fatan zai koma gida lafiya, sannan kuma kira ya ƙara jajircewa akan wayar da kai a kuma ja matasa a jiki domin a nuna musu yadda za su amfana da wannan abin domin su samu sana'a da kuma ci gaban tattalin arziki gaba ɗaya.
Na'am. To muna godiya, Honorable Yusha'u.
Yawwa,
Mun gode.
sai an jima.
To Allah shi kai mu. Na'am. To ka ji abin da Honorable Yusha'u ce, wanda kuma kusan yawanci kamin shi abokin aiki na ya ma tambaya, za mu so mu ji to kowane yunƙuri kuke wajen ganin cewa kun jawo matasa a cikin wannan sana'a domin inganta waɗannan hanyoyi na sarrafa ƙashi domin amfanin al'umma.
Honorable Yusha'u. Eh.
Alhamdulillahi, a yunƙuri da muke yi wajen jawo matasa don samun aikin yi da kuma kwaɗaitar da su ta hanyar da za su ringa amfani da wannan dama.
Na'am. Na'am, ina ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Alaikum.
Suna da inda ake kira.
Eh?
Suna da inda ake kira.
Ban ji ba?
Daga ina kake kira?
Suna da inda ake da wa muke magana, daga kuma ina?
Alhaji Ibrahim ne.
To, me gudunmawarka?
Na'am, Alhaji Ibrahim, me gudunmawarka a cikin shirin? Hello.
To kaman mun rasa wannan kiran kenan ko baya jin eh.
To ina ga mun rasa, sai dai kila in
To amma yana da damar da zai sake kira domin ya isar da abin da yake so ya isar.
sako ba. Na'am.
Eh.
Ina ga sai ka ci gaba da bayani gabanin mun samu wani kira.
Ƙoƙari da muke yi don wayar da kan matasa shine a kowace kasuwa da ake a harkar fawa, muna da ciyamomi, muna da sarakunan fawa, kuma muna da wakilai da suke tara wannan ƙashi mafi galibin kasuwanninmu.
Ga wannan
Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Wa alaikum salam. Suna da inda ake kira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikumussalam.
Ina kwanan ku, barkanmu da wannan lokaci.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Masha Allah, ya aiki. Suna Basira Suleiman, ina kira daga nan Jigawa.
To Basira Suleiman, me gudunmuwarki?
Ina da tambaya ne.
Na'am, me tambayar ki?
To cewa ne kamar irin wanda muke ci haka, mutum zai iya tarawa ya kawo?
Na'am, to bari ba babban bakon namu na ba ki ansa.
Yana nan yana sauraron ki, Basira.
Eh, zai iya tarawa ya kawo.
Mutum zai iya tarawa ko?
Mutum zai iya tarawa ya kawo.
To kenan, mun gode, Allah saka da
Amin. Za kuma mu iya ba da lambar waya idan an tara a neme mu.
Ta gane kira na Alhaji Shehu. Hello. Wa alaikum salam.
Amin alaikum assalam. Da wa muke magana?
Da muke magana?
Aisha daga Abuja.
Na'am.
Ok, ina ma babban bako barka da zuwa.
To.
To yana tare da ke.
Na'am, muna amsawa.
Ok, tambaya na anan shine, me yasa in mutum ya aika kasuwa a siyo mai ƙashi sai a siyo mai wanda baya taunuwa, wanda ba zai iya taunawa ba?
Na'am. To babban bakon namu zai baki amsa. Kaga wannan dai ita ƙorafi ta kawo.
Ita ƙorafi ne na.
Tun da gashi kuna sarrafa shi, na fahimce ta, to me yasa kuma ake ba mutane shi?
Gaskiya. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To galibi wato wanda dan mafi akasarin lokuta kasawa ake yi. Mafi akasarin lokuta kasawa ake yi.
Na'am.
Kuma dabbobi suna da bambanci. Akwai kamar yadda ɗan adam yake da bambanci. Akwai wanda yake da gaskiya taurin ƙashi naturally.
Na'am.
Ƙashinsa yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Akwai dabbar da ƙashinta yana da ƙarfi.
Waɗanne irin nau'in dabbobi kenan to?
Eh, to wannan mafi galibi dabbar da ta yi shekaru da yawa, ta ɗauki shekaru da yawa.
Na'am. Ko da ƙananan dabbobi ne su awaki, tumaki?
Eh, a'a, mafi a ƙananan dabbobi ƙashinsu baya tauri, baya da ƙarfi sosai. Gaskiya baya da ƙarfi.
Ko da sun daɗe.
So ko sun daɗe gaskiya baya da ƙarfi.
Na fahimta. Kana magana irin su shanu kenan da saniya?
Yauwa, kamar shanu haka nake magana.
Raƙumi da sauransu, eh.
Raƙuma haka.
Eh, kamar saniya, mainly saniya.
Ok, raƙumi fa?
Raƙumi, eh, haka kamar raƙumi, kamar saniya, kamar raƙumi. To saniya da ta ɗauki shekaru da yawa, to ƙashinta yana da ƙarfi gaskiya.
Na'am.
To kuma idan aka zo ko da wanda yake taunuwan ne, to gaskiya baya da sauƙin taunuwa gaskiya.
Na'am.
Na farko kenan. Na biyu yana dangantaka da wajen dahuwa. Idan ko ƙashi yana da ƙarfi in ya juta sosai, to gaskiya yana yin laushi, yana ƙarfin yana raguwa sosai.
Na'am. Na'am.
Saboda kaga kamar wanda muke packaging, wanda na ce maka muna ƙonawa, ai ana zaɓen wanda ma baya taunu, wanda muke tunanin ma ba zai ciwu ba ne.
Bai taunu kwata-kwata, eh.
To kuma idan an ƙona ɗin ko da hannu za ka iya karya shi. Eh, galibi kowa ya san haka. In ƙashin aka ƙona to ko da hannu za ka ga ya karya shi.
Gaskiya ne.
So ni shawarar da nake ba ta ita mai wanda ba ta ce yana
Wuta ta sarrafa shi
Ita Basira, eh.
da ƙarfi to a ƙara wuta.
Gaskiya ne.
Wato duk da dai abokin aikina ya yi maka tambaya kuma kana cikin amsa mashi. To ban sani ba ko ka gama ne in ɗora tawa tambaya a kai?
Na'am, na gama.
Mu kalli cewa yau ga mu a fagen daga.
Na'am.
Yanda za mu ga a al'adance mun san cewa yanzu sana'ar kiwon kaji ta zama kusan hantsi leƙa gidan kowa. Kuma akwai hanya da ake bi na sauƙi, duk da dai akwai sinadarai da ake yi wanda yake a'a su wa'innan turawa wanda kuke saida ma ƙashi su ne suke zuwa su je su siyo su je su saffara wannan abun sai su dawo mana da shi abun a matsayin abincin kaji. Amma hikima irin tamu ta wa Hausawa wa sai ya kasance cewa mu kanmu muna da wasu dabarun da muke yi ta sai mu ga mun saffara wannan abun ka.
Hausawa. Ko ta baƙar fata.
Shin kawo yanzu da waɗanda suke saffarawa domin kajinsu, idan aka tashi siyan ƙashin nan kukan duba ku ga cewa waɗannan a'a mutane ne na gida wanda za ku ba su goyon baya ku ƙara musu ƙarfin gwiwa, ko a'a kun yi karkata ne akan waɗannan turawa masu kamfanoni waɗanda suke zuwa saboda ku ƙara samun kuɗin shiga a gare su?
Eh, gaskiya muna duba gida. Saboda me? Saboda ai duk abin da za ka yi idan kana da hankali yana da kyau ka raya gida. Duk abin da za ka yi to idan ka ce ba za ka duba gida ba ai abin zai zo ya shafe ka. Kajin nan mu muke ci ai a gida misali wanda muke kiwatawa.
Kuma ƙashin nan mu muke samar da shi a gida. To kuma kamar masu kajin, mostly mafi akasarin lokuta, wani ma na ga kaman idan aka markaɗa ana cakuɗawa da abincin kajin, sai a baya kaji su ci, ba ma sai an sa wani chemical ba. Akwai wanda muka ga suna
Idan aka markaɗa.
Sai dai a sa masara.
Eh, sai in aka In aka
Sai a ɓarza masara haka.
Niƙa ƙashin.
ƙashin, in aka ƙona.
Niƙa
Aka niƙa ya zama
To in aka markaɗa, in aka niƙa shi, to sai a cakuɗa shi da abincin kaji ko garin masara ko wasu abubuwa ne haka.
To yanzu idan na fahimce ka, wannan a gargajiyance misali, idan yanzu yadda ka ce man in aka ƙona ƙashin ana iya ɓalla shi, to idan a gargajiyance aka ƙona, sai mutum ya samu wani ko ɗan ƙaramin injin ko turmi, tunda muna maganar
Mafi yawancin
Yana dahuwa.
gargajiya. In mutum ya daka, ya samu ya daka ko mace ta daka, to idan na samu dussa ko ta
Haka.
masara, ko ita masara kanta.
masara ko ta alkama Ko masara aka ɓarza, in na haɗa haka kawai ina iya ba kaji in dinga kiwata su?
Ana ba su, kamar masu kiwon ma sun gaya mana kamar ya mafi ma wanda ake suke saya a kasuwa ƙwarin, saboda akwai su kajin idan suka yi nauyi yana kai ga ba sa iya tafiya, sai ga sun zauna. To masu kiwon sun ce idan suka ba su wannan ƙashin da to duk nauyin da suka yi suna iya tafiya.
Za yi
Ƙashinsu yana samun ƙwari wanda za su iya tafiya.
Wato sinadarin ma ya na baturen.
Har ya fi na baturen da suke saya suke ba kajin ma, kamar yadda suke mana bayani. Kuma muna sayar musu, kuma muna rahusa kamar
To a wajen ƙonawa, Haji Adamu, kawai wuta mutum zai samu idan ya tara shi, tunda na san yawanci masu kallon mu ko ni kila wannan zai ɗan ƙara zaburar da ni wajen yin ɗan kiwon ko da kaɗan ne. Yanzu tunda za ka ga mu can in ka je wajen abatuwa da sauransu, kila 'yan kuɗin da za ka ba da a baka wani ɗan kaso ko buhu guda ba wasu kuɗi ba ne sosai. To ina iya in samu wani wuri haka in keɓe in sa mai wuta kawai in ƙona shi sosai, in sa mai itace, ko ya zan ƙona?
Eh, idan idan aka sa masa wutar, shi ma kamar itace.
Ko gawayi zan Ko taya zan samu in sa ko itace?
Eh, to gaskiya tayar sun ce masu malaman kiwon lafiya sun hana amfani da taya. Saboda sun ce yana haifar da kansa.
Yana sa kansa. Gaskiya ne.
So mostly muna wayar da mutanenmu akan kada a yi amfani da taya wajen ƙona duk wani abin da ya shafi abin da mutum zai ci, ɗan adam zai ci.
To sai me za a yi amfani da shi kenan?
Itace.
To.
Eh, itace ake sawa. Idan aka sa itacen, to da zarar ƙashin ya dan itacen da zaka sa ma kaɗan ne, da zarar ya kama, to shi karan kansa kamar itacen yake ma.
Shi ma zai kama.
Kamawa yake yi.
Tun da gawayi ake so ya koma.
Sosai, kamawa yake yi, kuma sai ya kwana yana ci. Kuma in ya kama baya mutuwa don kansa, sai ya tabbatar da ya cinye. Yana da wannan don sai ya kwana ma yana cin wuta shi ƙashin. Kuma idan ya cinye zaka ga ya dawo ya zama fari ƙal kaman takarda. In ka kama sai ka karya ma, ko dakawa za ka yi, da ka ɗan daka kaɗan za ka ga duk ya zama gari. Ta yanda za a iya amfani da shi ba tare da an wahala ba.
An wahala ba. Gaskiya ne.
Tabbas.
To, akramakallahu, mu kalli yau mu ga cewa ga mu a mahauta ma baki ɗaya.
Ranka ya Na'am.
Za mu ga cewa sau da dama, duba da cewa a matsayinka na wani ɓangare kana ɗaya daga cikin jigo na masu siye,
Na'am.
kula da masu siye har da sarrafa su baki ɗaya.
Na'am.
Shin na ga mahauta ita tana da wata dokoki inda suke tsaftace irin waɗannan sana'o'i. To amma dai kawo yanzu ban san yadda halin yake kasancewa ba. Shin me ke sa wasu su ɗauki dabba su je can waje kuma su yanka daga can, in suka yanka ta sannan su tattara irin wannan ƙashi, sannan su dawo da shi cikin mahauta kuma su buƙaci a siya, maimako su ɗauko dabba su kawo ta a mahautai ita kanta a zo a yi haka?
Wannan gaskiya laifi ne. Kaga yanzu misali a mahauta akwai malaman veterinary, kamar masu kula da lafiyar dabbobi. Sannan akwai masu kamar akwai primary health care a kowace mahauta wanda gwamnati take turawa, waɗanda suke duba wasu abubuwa wanda ya shafi duk dai ɓangaren lafiya ne. To mu karan kanmu muna yaƙi da masu yanka dabba a wajen mahauta. Saboda wanda ya yanka dabba a wajen mahauta, na farko babu wani malamin da ya duba lafiyar wannan dabba. Ballantana a tabbatar da cewa eh, ta inganta a ci. Kaga yankan a waje ya cutar da al'umma na farko kenan. Ga shi wanda yake yi, ko ya sani ko bai sani ba. Na biyu, muna da kaman masu sintiri Kamar mu mahautocinmu mafi galibi wanda Yawwa, masu kai komo, wanda ake haɗaka tsakanin sarakunan fawa da ciyamomin mahauta na ƙungiyoyin mahauta da kuma wakilan local government galibi.
Masu kai komo kenan.
Muke wannan haɗakar, muke zagayawa don gano waɗanda suke yin wannan abubuwan, don dawo da su su zo su yanka a mahauta. Ba mu hana su su yi sana'a su kai duk inda za su kai ba, amma muna son a bi doka a zo a yanka dabba a mahauta. Saboda rashin yanka dabba a mahauta na iya jawo cuta wadda za ta iya shafan al'umma, ta inda malamin kula da dabba bai san can inda bai kula da dabbar kafin a yanka ba, kai kuma ka yanka ka kai inda za ka kai ka sayar. To kaga ka cutar da al'umma.
Gaskiya ne.
To muna kira gaskiya ga waɗanda suke wannan, ko ba mu gansu ba, hannunmu bai da idonmu bai je ya gansu ba, da su ji tsoron Allah su dawo su yanka inda gwamnati ta tanada don yanka da sarrafawa.
To Malam Adamu, wane ƙalubale kuke fuskanta musamman yanzu a wajen wannan ainihin ita sana'a taku wajen gudanar da harkokinku na yau da kullum?
Ƙalubale da muke fuskanta na wannan gudanar da wannan sana'a tamu shine ya zama kaman kusan ruwan dare, kaman satar dabbobi. A sato dabba a zo da ita mayanka a yanka a sayar ba tare da sanin shugabanni ba. Wannan abu yana damun mu ƙwarai da gaske, kuma kamar shi national president ya fito da wata hanya wadda na san ya tuntuɓi gwamnatin tarayya ta yadda ana wannan ƙungiya ta National Association of Cattle Dealers, Processors and Marketers of Nigeria ta haɗa dillalai, mahauta, falake da masu sayar da nama kamar balangu da tsire da sauransu, masu zuwa su saya. Wannan shine duk wanda zai zo da dabba ya sayar da ita. Na farko dai, duk wanda ya kawo dabba mahauta zai sayar, akwai mutanenmu wanda suke kulawa da za su tambaye shi ina ka fito da dabba, saboda akwai rasiti wanda aka bayar, wanda ya ɗauko dabba zai zo da ita kasuwa sai ya nuna rasitin ma wa'anda ya kawo a kasuwar dabbobi. Masu sayar da dabbobi a kasuwar dabbobi kuma muna da Fulani a cikinmu da dillalai, za su tambaye shi daga wane riga ka zo, an san rigar. Idan ya zo da rasiti sun san cewa eh, wannan dabbar an ɗauko ta ba dabbar sata ba ce. Idan ko bai zo da shi ba, to za su tambaye shi daga wani riga ka sayo da ita ta, saboda Fulani ne da dillalai. Dillalan nan kuma ba za su ɗaura dabba ba sai sun san wanda ya zo da ita. Idan ba su san shi ba, to za su sanar da shugabanni cewa to ga wani ya zo da dabba ba mu yarda da ita ba, a yi bincike. Idan an yi bincike muna kama dabbobi na rashin gaskiya, muna hannanta su ga hukuma akan haka. Don haka muna kira ga 'yan uwanmu mahauta, dillalai, Fulani da su tabbatar da cewa duk wanda zai zo da dabba kasuwa sun tabbatar da cewa sun san shi, sun ba shi rasiti na tabbatar da cewa ya je ya ɗaura dabbarsa. Wannan dabba an yarda da ita, dabba ce ta gaskiya. Idan kuma bai zo da rasiti ba, to in an bincike shi an tabbatar da dabbar gaskiya ce, to mu tsaya ka'in da na'in, mu ji tsoron Allah, mu yi aiki tsakaninmu da Allah. Duk wanda bai zo da rasiti na shaidar cewa daga rigar da ya zo an ba mutanenmu da suke riga sun tabbatar da cewa saniyarsa ne an bashi ba, to idan ya zo kasuwa in sun san shi su bashi rasiti da ya shiga kasuwa ya sai da saniyarsa a duk inda yake so ya sayar, ko ya ɗaure ta ga dillalin da duk yake so ya ɗaure. Idan kuma ba shi da rasiti, to gaskiya muna kira su gaggauta sanar da mu, saboda mu muna da alaƙa da jami'an tsaro don gurfanar da shi ya faɗi inda ya samu saniya, saboda mu rage wa gwamnati a ɗawainiyar wurin kamo ɓarayin masu safarar a saniya.
Ayyukan da
Babban baƙonmu, zan so in cikin maganar nan da ka ambata, Zan so mu ɗan yi koma baya kaɗan, zan yi wasu tambayoyi guda biyu a lokaci guda. Akwai wata hirar da ta gabata wacce na ji a BBC da aka yi, wanda ake tabbatar cewa kusan idan aka ɗauko mafi yawancin kasuwannin da muke da su a na shanu na arewacin Najeriya, in aka rasa shanun kashi 10, za a kashi biyu daga cikinsu ana zargin cewa ƙila akwai na rashin gaskiya a tattare da su. So kawo yanzu a matsayinku na wannan hukuma taku wacce kuke sanya ido, shin har yanzu wannan hasashen yana nan wanda ake yi muku, ko a'a yanzu kun kai fagen da kuka tsaftace wannan abun wanda yanzu ba a samun irin wannan ɓata garin wanda suke shiga daji siyo lodi su kawo a cikin kasuwannin cikin gari? Wannan ita ce tambaya ta farko. Na biyu kuma, sau da dama, ko in ce bari in ɗauko a mahautar da ka ambata ko inda kake zaune, mu ɗauki Suleja. Za mu ga cewa da dama wani lokaci za ka ga ana yin lodin nama daga ma Suleja, wanda sai ga cewa ana shigowa da shi a cikin garin Abuja. So kawo yanzu irin wannan, ta yaya mutum zai iya gane cewa a'a, tsaftataccen nama ne aka kawo, wanda ƙila kai dai kaga an taho da shi daga Suleja kuma an kawo shi cikin garin Abuja domin al'umma cikin garin Abuja su ta'amali da shi?
Haka, alhamdulillah. A mafi galibin naman da ake zuwa ake ɗaukowa ake shigowa da shi Abuja, mahauta daga nan Abuja suna zuwa can su saya. Idan sun je, kowane mahauci da duk kasuwar da ya je yana da ID card na kasuwar da ya fito da kuma kasuwar da zai je, saboda muna da ID card na ƙungiyarmu na mahauta. So idan mutum ya shigo, idan kuma ya je ya saya ne na ci, to musamman dama da motarsa zai je, in ya saya an gyara masa ya ɗauka ya kawo. Waɗanda kuma suke sana'ar kawai ɗaukan naman su kawo, direbobin duka sanannu ne. Kuma mafi galibi akan kira mu ma, kamar jami'an kula da lafiya, mafi galibi sukan kira mu su ce akwai wani mutum mai suna kaza, mai lambar mota kaza, ya zo da dabba sani, ya zo da nama kaza, amma ya ce daga wuri kaza yake, kun san shi? Za mu ce eh, mun san shi, saboda su suna zuwa wurinmu kuma suna duba yanayin yadda naman namu yake. Sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba na kurakurai na rayuwar duniya, wanda ka san kuma kullum a cikin koya muke.
To wancan hasashen da ake yi fa?
Na cewa
Mafi yawancin kasuwannin musamman na arewacin Najeriya za ka ga a kashi 2 a cikin shanu kashi 10, kashi 2 za ka ga cewa ana ɗan samu na rashin gaskiya ne a cikin kasuwannin da ake ta'amali da irin waɗannan dabbobi.
Eto shi
Kawo yanzu an samu nasarar kakkaɓa irin wannan koko har yanzu wannan hasashe da zargi da ake yi?
Gaskiya mun samu nasara ta kamar yanzu da nake magana da kai yanzu, shi national president ɗinmu yana Jigawa, ya je zama, yana zama da chairman na wannan ƙungiyar na Jigawa don tattauna wannan maganar da ka faɗa, don bin kasuwanni. Mun ɗauki mejo mai ƙarfin gaske na wannan takardar da na gaya maka. Saboda me? Saboda wannan magana da ka faɗa ta zama kamar kusan ruwan dare. Duk kasuwannin da ka sani, wa'annan miyagun mutane da suke a safara, da suke satar dabbobin mutane, ana ƙoƙarin toshe nan, zaka ga suna fitowa ta nan. To duk inda suka fito ɗin, mu ma muna ta bibiya, muna ƙoƙarin tabbas sai mun tabbatar da cewa lallai mun toshe hanyoyin da za su shigo da shi. Saboda idan har a bincike da matakai suka yi tsauri a kasuwa, to ɓarawon da zai shigo da shi kasuwar ba zai samu ƙofa ba, saboda ai samun ƙofa ne yake sa suke shigo da shi. To a gaskiya mu a yanzu a kasuwanninmu, wallahi muna ƙoƙari sosai. Ba za mu ce kwata-kwata ba za ta shigo ba, amma ko ta shigo muna kamawa. Saboda me? Saboda hanyar da muka fito da ita na binciken ina ta fito ɗin nan, to a nan ne ake samun daga da duk wanda zai shigo da ita.
Zan so ka ɗan yi mana ƙarin bayani kafin in bar abokin aiki na ya ɗan ɗora daga tambayar da yake so ya abun ga. Idan kun daƙile kun hana a shigo da su, su dillalan da waɗannan mutanen suke ta'amali da su, ya kuke musu?
Idan mun kama su muna gurfanar da su. Kaga a cikinmu akwai Miyetti Allah, shugaban Miyetti Allah muna tare da shi, kuma yana da ciyamomi a kowace kasuwa. Kuma muna duk abin da ya shafi, in dai abin da ya shafi Bafulatani ne, to muna haɗa hannu da shi mu tabbatar da cewa wannan Bafulatani an miƙa shi ga hukuma, Don gudanar da bincike da tabbatar da abin da ake zargi kuma da hukunta shi. Akwai shugaban wani ƙungiya ana ce mata Kulen Allah, su ma Fulani ne. Akwai Gan Allah, akwai Butchers Association, ni ɓangaren da na fito kenan. Sannan akwai National Amalgamated of Foodstock and Cattle Dealers, su ma suna cikinmu, duk tare muke aiki da su. So al'amuran da muke, abin da muke ƙoƙarin yin, wanda muke so mu samu dama mu samu nasara in Allah ya taimake mu, idan muka tabbatar da abin da muke so mu gudanar na tsabtace kasuwannin, ina tabbatar maka da cewa insha Allah saniyar sata ma za ta yi wahalar shiga kasuwa. Idan kuma mutum ya shigo da ita, gaskiya da ya shigo za a kama shi. To hakan zai sa kuma a samu sauƙin a satar shanu, wanda za mun san gwamnatin tarayya tana ta ƙoƙarin faɗi tashin yadda za ta yi ta ga ta daƙile a satar shanu a ƙasa, wanda abin yana ta tafiya ya yi gaba ya dawo baya. To mu ma wannan ɓangaren gudunmawar da muka tattauna muke so mu bayar kenan, wanda a yanzu da nake magana da kai shi president ɗinmu yana Jigawa kuma yana tare da waɗannan ɓangarorin da na lissafo maka don tabbatar da cewa an samu an cimma nasara ga wannan abu da muka sa a gabanmu na daƙile watsuwar shanu na rashin gaskiya na sata a kasuwanninmu na arewacin Najeriya har da na kudanci.
a kasuwanninmu na Gaba ɗaya ke.
Gaba ɗaya. Kamar Lagos ma muna da shugabanci a Lagos. Akwai Liliga, sarkin Fulani ne a nan, ana ce mishi Liliga, sananne ne. Duk wanda ya shiga da saniya Lagos ya san Liliga. Shine sarkin Fulani Liliga, kuma chairman ne na Amalgamated ƙungiyar, kuma tana cikin mu. So shine chairman ɗinmu na National Association of Cattle Dealers, Processors and Marketers of Nigeria. Idan mutum ya loda saniya a nan, idan ya tafi da ita Lagos, maybe ta barauniyar hanya ko a gefen daji, dan akwai masu iya yin haka, sai su loda, sai su tara wani gefen daji, sai a loda shanu, sai a tafi da su Lagos. To idan ka je can zai tambaye ka ina rasitin kasuwar da ka fito.
Babu.
Idan babu, to already saniyar ka saniyar sata ce, za a miƙa ka ga hukuma.
Na'am, to Alhaji Adamu, kiwon dabbobi da sarrafa su musamman a wannan lokaci ya kamata a ce yana tafiya da zamani. Domin sau da dama in ka diba yawanci za ka ga cewa akwai yawanci ƙasashe na duniya waɗanda suka ci gaba, za ka ga maimakon mu yanda muke amfani da wuƙa da sauransu, to za ka ga wannan idan aka sa dabba a cikin ma wani injin za ta hidda ma komi daban.
Haka ne.
Wani ƙoƙari kuke kusan a gurguje, duba da cewa ana nuna mana lokaci yayi, wajen ganin cewa mu ma a nan Najeriya an zamanantar da wannan sana'a?
Alhamdulillah, mun yi zama da kamar shi shugaban namu, national president, ni ma ina ganin kamar ina cikin wanda aka yi zama da su Ministry of Livestock, sabuwar ministry da aka kirkira.
Ma'aikatar kula da dabbobi.
Ma'aikatar dabbobi. Shi minista yana ta iya ƙoƙarinsa dangane da yadda za a gina sababbin abatuwa na zamani, don akwai issue na fitar da namanmu na Najeriya kamar zuwa ko yau ana packaging ana fita da shi, wanda dole za a cimma ka'ida na wannan fitar da naman, ta yadda dole a inganta, a kawo injina Na zamani da kuma yanayin na'urorin da za su sarrafa naman.
wanda a dinga packaging kamar yadda ake Na'am, na zamani. sauran na'urori dinga sarrafa shi. Na'am, to Malam Haji Adamu Muhammad Muntaka, muna matuƙar godiya. Ina ga a daidai wannan gaba za mu dakata, domin tun baya ana nuna man cewa lokacin da aka ɗiba ma filin yayi, sai dai da fatan cewa idan dama ta sake samuwa wani lokaci za mu sake gayyata ka domin ka zo ka ci gaba da yi ma al'ummar ƙasar nan jawabi.
To alhamdulillah, na gode, na ji daɗi. Kuma gaskiya ina da ɗan ƙorafi da kira ga gwamnatin tarayya da ta ƙara haɗa kai da wannan ƙungiya tamu, ta taimaka mana, ta ba mu goyon baya da duk abin da ya dace don gudanar da wannan
To mun gode ƙwarai da gaske. To jama'a, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin fashin baki na wannan makon. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin ya samu kammaluwa zuwa gare ku, sai ni da na jagoranci shirin, Suraji Ila Surma, da kuma
Ni Shehu Abubakar nake masu kallon mu da sauraron mu fatan cewa mu haɗa a wani makon idan Allah ya kai mu.